Muna roƙon Allah ya rahama masa, Allah ya ji ƙanshi. Malam yana mana bayani ne dangane da wannan kyakkyawan hali na cika alkawari. To mun ɗauko doguwar ayan nan ta cikin Suratul Baƙara. Allah yana mana bayanin cewa ba bin Allah ba ne mutum ya zamanto yana fuskantar alƙibla yana sallah. Har ma muka yi bayanin cewa alƙiblanmu ta ɗan karkace ta koma, wato tana kallon gabas maso arewa. To da yake Allah shine mai duniya, mai jujjuya yadda ya so, ashe shi masallacin nan shi kuma tsakiya ɗin shine alƙibla, ba yadda na faɗa ba. Amma mu a unguwarmu kuma kaga sai mun karkace dole. To kaga dama kyan mutum magana biyu, ko ba haka? Kyan mutum wa a kaga ba za mu makale mu ce sai an karkace ba. To tunda gaskiya ta bayyana, har ma ana nema ya zama kaman gabas maso kudu kaɗan kuma a nan masallacin. Kenan ya zama wajibi kowa a masallacinsu su auna su ga ina ya kamata su kalla, tunda Allah ɗaya gari banban ji Bahaushe, ko ba haka ba? Saboda haka lallai nan masallacin da straight shine kiblan mu insha Allah. Mun gane wannan ko? Sauran masallatai mu dai namu na can gaskiya na ga da sogai sai ka karkace. To Allah ya ba mu ikon ya dora mu akan daidai. Allah ya ce mana to ba sallah ne kawai bin Allah ba, sallan ma ajiye ta a gefe tukun. Allah ya fara lissafa mana sai mutum ya sami imani da rukunansa gangariya, sannan ya fara samun wani mataki. Sai Allah ya ce to wa'atal mala, mutum ya ba da dukiya ala hubbihi, tare da yana son dukiya. Ita dukiya tare da kana santa, to sai ka ɓamɓare ta ka bayar. Saboda haka duk wanda zai yi kyauta lallai sai ya daure. Shi yasa shi Dr. Mustapha Murad ce in kana neman jarumi to ka nemi mai kyauta. Yana daga cikin jarumta mai ban mamaki, ba jarumi na fagen daga ba. In kana son ka nuna wani jarumi to nuna mai kyauta, saboda yana ba da wani abu ne wanda sai ya yi ƙoƙari. To kuma kana neman matsoraci rago to ka nemi marowaci. Haka ne ko? Yana tsoron kar kuɗin ya ƙare, shi kanshi ma yana tsoron kar ya ci. Saboda haka kuna ƙoƙarin cewa bari ku je A1 ku ci abinci, shi yana ƙoƙarin cewa ina mai ɗan wake. Ba zai ci abin da zai gina masa jiki ba, kuma yana da kuɗin, saboda rago ne. Saboda haka duk wanda zai ba da yake bayarwa, to ku kaddara yana da jarumtaka sosai. Shi yasa muke yi wa masu wadatan mu addu'a, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Zakkan nan da suke muke rainawa fa ba ƙaramin aiki ba ne. Ɗan 5,000 ɗin nan da suke ba mu 10,000 muke ganin gaskiya ta yi siriri, ashe ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda bayar da ita sai wanda ya daure, wanda bai daure ba. Shi yasa kaga ai manya-manyan masu kuɗin ba ma jin ma suna yin zakka. In ma suna yi to mu dai ba mu san suna yi ba. To ashe masu daurewa su bayar ɗin nan dole a yi musu addu'a, kuma lallai jarumai ne. Saboda haka wa'atal mala, mutum ya ba da dukiyarsa, sai ya ce ala hubbihi. Ala ɗin nan tana da ma'anan ma'a, ma hubbihi, tare da yana son dukiyar. Wa zai ba wa? Zawil qurba, ma'abota kusanci. Saboda haka jama'a, ƙannanka suna da haƙƙi a cikin dukiyarka, yayunka suna da haƙƙi a cikin dukiyarka, baffanninka, kawunanka, duk wani wanda yake ma'abocin kusanci ne, daɗa kuma ballanta ne uwa da uba, duk suna da haƙƙi a cikin dukiyarka. Ma'ana haƙƙi ka dinga kyautata musu. Ba ce za ka azurta su ba, ba ce za ka raba su da talauci ba, to amma kar ya zamanto daga shekara sai shekara, kar ya zamanto zumuncinka daga zakka sai zakka, ba daidai ba ne. Duk lokacin da ka ga faraga ko lokacin da aka yi wani juyi, rayuwa ta canja, yanzu damuna ta zo, kaga abubuwa za su zama sun tashi na abinci da waye, to ka duba 'yan uwanka ka yi musu alheri lokaci bayan lokaci, ka duba jari ka ƙara musu. Ba cewa ke in an ba da jari ba a sake ƙarawa ba, Ba kowa ne in ka bashi jari zai miƙe ba, wani ya miƙe kan ya tafi kenan. Amma in ka haɗa waɗanda kake ba su jari mutum 10, to ƙarshe guda biyu ne suke miƙewa, takwas kuma sai an sake ba su. Kuma ma misali irin jarin da muke bayarwa kaga bai taka kara ba, ballanta ne ya karya. Saboda haka ku dinga tunawa da 'yan uwanku, za ku samu lada ninki biyu, ladan zumunci, ladan sadaka ku. Sannan gashi kun sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mu. To sai mutum kawai yana ta sallah ba ruwan shi da 'yan uwansa, to sallan ba ta yi ba. Ya dai sauke farilla, amma a wajen Allah laisal birra, wannan babin Allah ba ne. Laisal bar, wannan ba mai bin Allah ba ne. Mun ɗau ɗaya fassara kenan. Saboda haka duk mutumin da ya zama caccaka sallah yake, ba ruwansa da 'yan uwansa, kuɗinsa yana kunshe a kayansa yana ɓoyewa, ba ruwansa da danginsa na kusa, ‘ya'yansa suna nan a fiffigi a cikin talauci, cikin matsala. To malam, wannan shi ma laisal baru, ba mai bin Allah ba ne. Allah ka samu dace. To bayan wannan, bayan zawul qurba sai wa waliyata ma sai marayu. Jama'a, ga mu nan da marayu, da namu da wanda ba namu ba. Marayanka shine wanda babanka ya mutu ya bar maka. Mahaifinku ya auri karamar mata, bayan ku ya haife ku kun zama manya ma ya auri wata karamar mata, duk ya tattare ya koma wajen karamar matar, ya manta da babanku, ku kuke ta lallashinta, kawai sai mutuwa ta zo ta tafi da shi, ya bar muku waɗannan 'yan tsiyakin. Kuma gashi babansu ta ci mutuncin babanku, ga kuku kuma Allah ya hore muku. Kaga duk wanda ya rama ya zama wawa ke. Dole ku rungumi waɗannan ƙannan naku. Abubuwa guda biyu suke da shi a kanku, ga su marayu, ga su kuma zawil qurba. Ai dama ramuwa ba aiki ne na mutumin kirki ba. Wala tastawil hasanatu idfa billati hiya ahsan, haka ake yi. Sai kuma ku rungume su. Ita ma waccan matar to yanzu wanda take rigima kan shi babu, sai ku rungume ta, sai kaga ta zo tana fashewa da kuka, ku yafe ni, ku yi haƙuri, shedan ne, kaza kaza kaza, shikenan kuma ba ya riga ya wuce ba kenan. To kaga marayinka ne wannan. A'a, kaninka ya mutu ya bar yara, kaga marayinka ne. Yayanka ya mutu ya bar yara, marayunka ne waɗannan. A'a, abokin addininka ya mutu ya bar yaya, su ma marayunka ne. Ko ba naka ba ne? Da son samu ma ka hada da matar tashi duka aure. Irin masu mata daidai din haka za ku dinga yi. Da mun mutu sai ku zaɓi yan mata matan namu ku aure su, ku hada da yara sai ku riƙe su. To in baka auri mata ba, ba za ka iya taimakawa marayan sosai ba. In ka auri matar sai ka ji daɗin tallafawa marayan, tunda kullum kuna tare da shi. Amma in dan ka zo ka bashi 5,000 ne, ka ba su 10,000, sai ai wata 6 baka sake dawowa ba. To 10,000 kuma ba za ta kai wata 6 ba. Amma in da uwarsu ba a wajen, ina masu mata ɗaiɗai, ga abokanan kunin sun mutu, ku aure matansu ko ba su muku kyau ba saboda addini, ko ba su muku kyau ba saboda ku tsare addinin 'ya'yan, ko ba su muku kyau ba saboda ku tsare mutuncin ɗan uwanku na addini. Ka riga ka yi aurenka na farko irin matar da kake so, ya yi Malam Ibrahim, ta biyu kuma sai ka auri wacce ga ta nan ga ta nan, tunda matar wani ai ba lalle ba ne ta maka kyau, ko ba haka ba? Saboda haka waliyata ma a lura da marayu, a ba da dukiya ga marayu. To kaddara ma baka ɗau maraya ko ɗaya ba, in ka je biyan kuɗin makaranta tambayi makarantar mana, muna da maraya ne a nan ko 'ya'yan wani a nan suke, barin biya kuɗin guda ɗaya. Ka taimaki maraya kuma ka taimaki makarantar, tunda ana ta zuwa an rasa yadda za a yi da shi. Sannan kuma wani lokaci a tallafa musu da abincin da za su ci. Shi ma wannan shi ake kira bin Allah. Jama'a fa duk ba a zo kan sallah ba fa tukunna. Sai Allah ya ce bayan wannan kuma wal masakin, sannan mutanen gari kuma waɗanda suke ba su da shi, ba miskini mabaraci ba. Wannan mabaraci sunan shi, cikin miskinai mabarata akwai waɗanda sun fika kuɗi ko? Manu yana bani labari wata rana ya yi sallah, yana zaune da wani mabaraci, ya dinga zaro kullun kuɗi yana kirgawa.
Ya ɗauka gyangyaɗi yake yi, zarowa yake yana ƙirgawa, yana kece shi dai bai san ya gacin abin da ya ƙirga ba. Shi yasa mazala ce laysul miskin, wannan ba miskini ba ne, alladhi tarudduhu luqmatun wala luqmatain wala luqmatayn. Wannan ka bashi dan naira 5 ko 10 ko 20 shikenan. A walakin miskin alladhi la yuftanu lahu nas, miskini shine wanda mutane ba su san shi ba ma, suna ganin ya iya rayuwa ta mutanen Jos, a goge riga ta kyalli, a karya hula, a nemi shushe na a ce da Allah bashi za mu haɗu. Rayuwar 'yan Jos kenan yi ta sawa. To irin waɗannan su ne miskinai. To ka ɗau dukiya ka ba su, ka tallafa musu, ka kalli limaminka da kyau, ka kalli ladaninka da kyau, ka kalli shugaban kwamitinku da kyau, ka kalli wani wanda ake cewa shugaban kwamiti, in ka kalle shi lallai za ka san kawai abubuwa ba sa tafiya daidai, rayuwa ba ta yi masa daidai. To irin waɗannan in ka ba su dukiyarka lallai kana cikin masu bin Allah. Bayan wannan wabnis sabil, sai matafiyi, mutumin da zai zo ce jama'a guziri na ya ƙare, jama'a zan je Azare, jama'a zan je Maiduguri, kar ku bar shi haka, ku tallafa masa da kuɗin mota, ko ƙarya yake yi ku dai bashi, tunda abin da ya nema a wajen ku ba wani abu ne da zai gagare ku ba. Daga nan zai je Maiduguri, watakila bai fi 3,000 ba za ta kai shi, watakila in kun je kun sa shi ma a gidan mota, a mota, watakila ma abin da za ku biya ba zai kai haka ba. To kar a bar shi haka, a kai shi tasha kamar yadda muka saba, a sa shi a mota, a gaya wa kuma su 'yan union cewa wannan fasinjan masallaci ne, ko kar ya sauka. Yawa sai an kai shi, in kuma ya tsere shi kenan da muku da kuɗin ku, kaga kun cika haƙƙin Allah kenan. Wasa'ili na sannan kuma akwai masu zuwa su gaya maka, akwai wanda zai zo ya tambaye ka ya ce to lamari fa ba kyau, yaya ce to ban yi cefa ne ba, kaga ko lamari ba kyau. Wani gadangadan haka zai gaya maka, na cefa ne kawai zaka bayar. To kar ka tsaya kana wani nuku-nuku in akwai bashi. Amma sa'ila fala tanhar, kar ka harare shi. In kana da wani shawara ne ko baya sana'a ko yana son ya mai da wannan, to sai kai ƙoƙari ranar in ka sallame shi ka ce to ya same ka a gida. Ce to wannan aikin bai dace da kai ba, kai abokinmu ne, ya za ka zama kana roƙo, me ka iya? Ka nemi wani waje ka jona shi, wata ran shi ma sai ya zama shi ne mai bayarwa. Ba in ya zo sai ka dake ba, ba dakewa za ka karɓe shi hannu biyu biyu falatan har. Ka kalle shi, ka karɓe shi hannu biyu biyu, bayan ka ba shi ka ce to mu haɗu kuma a gida. Ya zo ya ci tuwo ko ya ci shinkafa, sai kuwa balle da hira. To wannan abin da ka bullo da shi fa ba mai bullewa ba ne. In na baka yau, gobe kana ganin zan baka ne? In ka je wajen wani shi ma ya baka, jibi wancan ba zai baka ba. In ka gama zagaye mu za a baka ne? Zan haɗa maka kura ka dinga tura ruwa. Kaji kaji samari. Abokananmu kenan yan Jos. To a tura ruwan nan wallahi malam sai arziki, sai arziki, kuma sai ya dinga cin kwai da indomi a tura ruwa. Dan sai ya 1,000 ko ya 2,000 ma ta ɗauro a ranar nan ma sai ya yi yanga. Mallam akwai ruwa cewa babu, don Allah ka bani cewa 50 50, 40 40, 30 30, inda damuna ne 20 20. Haka ne ko? To ka gani, watakila shi ya manta ma da maganin tura kura, ko ba haka ba? Idan dan Ungorogo ne sai ya koma Nasara da tura ruwa, ba shi kenan ba a ganin shi a Ungorogo ba? Dan Nasarawa yiwu ta Ungorogo, ba shi kenan ba? Dan ina ne layin zana, dan ina ne ina ne, ba shi kenan ba? Ma wani kunya yake ji da ɗaiɗai ne za a dinga ganin shi, ko ba haka ba? In wani ya ce kai yau na ci mamakin wani na gan shi yana tura ruwa, a ce to sai me, neman abinci yake yi. In kana son a masa dariya sai ake masa dariya.
An jima sai ya zo ya ce a fasa masa abubuwa. To haka ake wasa'ilina wa fir riqabi. Sannan sai kuma bayi waɗanda suke suna neman yadda za su yantar da kansu, mutanen da bashi ya musu katutu, ka ba wa mutum bashi, ka sake bashi, malam ga littafi nan sunan shi guri uku, duk bai biya ba, kuma shi ba dan caca ba ne, ba mashayin giya ba, ni manemin mata ba ne, harka ne kawai ta kudure kawai ya dinga cinye kuɗin abinci. To wannan sai ka yanta shi, cewa na zo maganar sunayen nan an kashe nan, an kashe nan, ka dawo kuma a ci gaba da harka. Masu kuɗin mu haka za ku dinga yi. In ba haka ba to ba zai iya biya ba, ba zai iya biya ba. Kuma ba almubazari ba ne, mutumin kirki ne, cefane ne kawai in ya je ya yi. Kuma in ka duba abin da ya ci ɗin, bai taɓa cin kaza da kuɗin ka ba. Tuwon nan dai suna ta faɗa da matarsa, kuɗin mutane, kuɗin mutane, to kuɗi ya zo ya ƙare. Ina ce in baka yafe ba ma, in Allah ya kawo tsautsaye sai kwastom kuma ya tare kayan naka, sai ka ce wai an kama kayanka, ba ma iya faɗan kuɗin saboda yawansu, yawan kuɗin. Wallahi malam, to da muna irin wannan yafiyan, muna irin waɗannan abubuwan, Allah ba zai ba su nasara ba ma akan wannan. Wani 10,000 ne, wani 200,000, wani 300,000, to an kama kayan miliyan 10, an kama kayan miliyan 2. Mai miliyan 2 ma fa shi ba a labarinsa, shi ko labarinsa me yake da shi wannan? Haka haka labarin yake, ko ba haka ba? Zamanin na kama mutane ko menene, kuma sai kaga wata azal din ta biyo. To amma duk inda muna irin waɗannan, Allah kuma sai ya kakkare, ya kakkare, ya hana a cuce mu. Saboda haka kar mu yadda da ruwa, ruwa babban matsala ne. To kaga sannan sai aka ce to bayan yayi waɗannan, to wa aqama salata. Mu ko sallan ita ce a gaba, waɗannan abubuwan duk suna baya. In ma ana yi kenan. Wadda haka kaga laisal birra ɗin nan lalle babban magana. Wa qama salata, sannan kuma sai tsaye da sallah bayan kayi waɗannan alkhairai da dukiya. Wa ta zakata, sai ba da zakka. Sannan wal mufuna bi ahadihim, sai masu cika alkawarin su idza ahadu, idan sun yi. Allah ka ba mu ikon cika alkawarin mu. Wasabirina, sai masu haƙuri fil ba'sa, cikin talauci. Kar talauci ya sa kai sata, kar talauci ya sa ka ci haram, kar talauci ya sa ka yi maguɗi, kar talauci ya sa ka ci hanci, ka ci rashawa, duk kar kai wannan. Wasabiri, ka yi haƙuri fil ba'sa'i, cikin talauci, wadarra'i, da rashin lafiya. Sunnar rayuwa ne rashin lafiya, dole ka yi rashin lafiya. Ba dama kullum kana da lafiya, kullum lafiya alama ne na ma na Allah baya son ka. Amma kwana biyu mura, kwana biyu ciwon kai, kwana biyu dan wani abu haka. To mutum kenan, Allah yana tare da kai. Amma kullun shuru, kullun shuru, ba haka ake so ba mana. Na ji kun yi shuru. Duk jikin da baya samun jarrabawa, ka Allah baya son wannan jiki. Jikin da Allah yake jarraba shi, shi Allah yake so. Saboda haka ka yi haƙuri, talauci in ya zo ka yi haƙuri, rashin lafiya tana nan zuwa ko a gare ka ko a ɗanka, ko da jikinka kai kalau amma ɗanka yana fama, ko matarka tana fama, ko wani naka yana fama, shi ma dai duka ka yi ɗin ne da yayi. To ka yi haƙuri, kar a je wajen boka, kar a je wajen girka, kar a je wajen komai, a dogara ga Allah, a nemi maganin da shari'a ta yadda, Allahn da ya kawo wata rana zai yaye. Sannan wahinal ba'as, da kuma lokacin yaƙi, su suna haƙuri a lokutan nan guda uku. Fil ba'sa'i, talauci, wa dharra'i, suna nan cikin rashin lafiya, wahinal ba'as, da lokacin yaƙi, suna haƙuri ba na wasa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika, kaga masu waɗannan kyawawan siffofi, allazina sadaqu, su ne suka gaskanta Allah, su ne masu gaskiya, su ne mutanen Allah. Allah ya sanya mu cikin su.
Wa ulaika humul muttaquna, waɗannan su ne masu takawa, su ne masu kiyaye dokokin Allah, su ne 'yan aljanna. Allah ka ba mu da rahamarka.